إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, mai girma shugaban wannan kwamiti mai albarka Dr. Sani Adamu, da shugaban zama Malam Abdulrashid Bawa Tafidan Jega, da 'yan kwamiti, da liman Dr. Salihu Agumi, da sauran jama'a da suka yi ta ɗawainiya da mu, da sauran jama'a da suka zo saurare, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bari in fara jinjinawa ga wannan kwamiti mai albarka na Kado Estate Muslim Forum akan ƙoƙari da suke yi da kai da kawo da zirga-zirga. Na samu labari wannan ita ce lakca ta 153 tun lokacin da aka kafa wannan ƙungiya. Sukan yi ƙoƙari su gayyato manyan malamai kamar da niji da mu ƙananan ƙananan ɗalibai, duk dai domin a zo a yi magana a ƙara ma juna sani. A shigowa ta tun shekaran jiya zuwa jiya sallar Juma'a da lakcan mata, na ga abubuwan alkhairi da abubuwa na tsari. Ɗazu a lakcan mata na gaya musu ba ƙaramin alheri ba ne mutum ya samu kai ne a irin bariki in kuma yana addini. Addini ga mutanen bariki ya fi daɗi akan mutanen da ke ba na bariki ba. Kaga a irin nan za ka samu masallaci lafiya lau, masallaci tsaftace, kowa yana zuwa masallaci. In ka je wuraren da ba irin nan ba, za ka samu masallaci manyan mutane ba su zuwa masallaci. Yanzu a irin masallatan Abuja sai ka samu darakta yana masallaci, perm sec yana masallaci, wani wuri minista yana masallaci, wane yana masallaci. Masallaci yana da enabling environment wanda yake ɗauka kowa, da tsaftan masallaci, da irin maganganun da ake, da malaman da ake gayyatowa, da wa'azozan da ake, abubuwa ne wanda yake na ci gaba masu fidda kyawun addini. In ka je wuraren da ba haka ba, sai ka ga babban mutum baya iya zuwa masallaci, saboda ya zo masallaci ko dai zafi ya wahal da shi, ko wani wari ya wahal da shi, ko wasu maganganu da ake bai kamata a ga iri ne a wannan wuraren ba. Don shi mutane sukan je ƙasashe, ɗazu na faɗi wannan, mutane sukan je ƙasashen da ba na musulmi ba, sai su dawo suna cike da kwarjini na musulunci da fahimtar addini. Mutane sukan bar Najeriya su je London wajen karatu. Akwai bawan Allah da muka yi NYSC da shi, ko ɗazu na faɗi, a nan Abuja muka yi NYSC da shi. In ka gan shi da dogon gemi da ɗagaggen wando, in muna tafiya tare da shi aka ce ga wanda ɗayan mu ya yi karatu Madina, sai a aza shi ya yi karatu Madina. Wata ran sai na raka shi wajen wasu 'yan uwan shi a nan Abuja, wasu cousins ɗin shi suka dinga faɗin, "Wane, kai na yanzu kai ne ka zan haka?" Kafin ya tafi Ingila yana a nan Najeriya, to ba irin sai a hankali, kila DJ ne. To amma da ya je can sai haɗu da wasu 'yan Pakistanai, wasu mutane masu son addini a masallacin su. Nan take sai zan mutum mai son addini. Nan take a bariki tana sa mutum ya zan mai son addini in ya haɗu da mutanen addini. Akwai wani malamin mu a Madina University da ya ba mu labari. Kusa dai Madina iyakar ƙarshe kenan wajen salaha, waje ƙarshe wajen zama gari na ƙwarai, inda mala'ika Jibril ke saukowa da Ƙur'ani, inda annabi aka binne shi. Malami ne ba mu labari, ya ce akwai wani mutum a nan Madina, baya jin magana, baya natsuwa, baya da addini. Sai aka kai shi karatu America. Ko da ya dawo, ya dawo da gemu da ɗangalallen wando, ya zama ustazu. A can ya je ya haɗu da mutane masu addini. Don haka abin jin daɗi ne. Akwai mata da ake aikawa daga Najeriya su je ƙasashen Turai karatu, ko da suke dawowa su dawo da niƙabi ma. Abin jin daɗi ne ka samu kanka inda mutane masu addini suke. In ka samu, sai ya kasance ka haɗa kanka da su, ka sada kanka da su, sai addini ya maka sauƙin biya. Don haka ina yabo ga wannan Kado Estate Muslim Forum da kuma ku da kuke bata goyon baya.
da kuke halarta ana abubuwan na addini tare da ku. Allah ya karɓa muna gaba ɗaya, Allah ya sa cikin mizanin ayyukanmu na ƙwarai. Kamar yadda kuka ji, za mu yi magana game da illar zunubai ƙanana da manya ga rayuwar ɗan adam, ga rayuwarmu gaba ɗaya, illar zunubai ƙanana da manya. Cikin abin da zan yi a yau shine zan faɗa mana menene zunubai, sannan meye kashe-kashen zunubai, abu na biyu kenan. Bayan mun ji menene zunubi, sannan menene kashe-kashen zunubi, sannan sai mu zo da illolin zunubai, abu na uku kenan, illolin da zunubai ke wa ɗaiɗaikunmu da wanda suke muna a matsayin al'umma gaba ɗaya. Sannan mu zo da meye mafita, tunda mun faɗi matsala, zunubai matsala ne gaya, to menene mafita ga ɗan adam game da zunubai? ‘Yan uwana, bayan Allah, an ce zunubi kowa ya san mugun abu ne. In an ce zunubi, Hausa suna cewa baƙi ƙirin kamar zunubi. Wannan karin magana ne na Hausawa. In suna so su nuna abu yana da baƙi, yana da muni, sai su ce baƙi ƙirin kamar zunubi. Watan zunubi kowa ya san mugun abu ne. Zunubi kowa ya san abu ne wanda ba kyau. Zunubi shine ka aikata abin da Allah ya hana ko ka ƙi aikata abin da Allah ya umurta a matsayin wajibi. Ka aikata abin da Allah ya hana akan hani na haramci, ko ka aikata abin da Allah ya hana a hani na haramci, ko ka ƙi aikata abin da Allah ya yi umarni, umarni na wajabci. Wata idan Allah ya ce kada ku yi kaza, kuka je kuka yi. Misali, Allah ya ce kada a sha giya, kada a yi zina, kada a yi sihiri, kada a kashe ran da Allah ya hana a kashe, kada a yi shirka da Allah. Kaga Allah ya hana. In ka aikata, to ka aikata zunubi. Ko kuma ka ƙi aikata wani aiki da Allah ya umurci a aikata, kamar sallah, kamar azumi. A sallah, lokacin sallah yayi ka ƙi, ko ka ƙi cikin lokaci, ko ka ƙi cikin jama'a. Duk wannan zunubi ake rubuta ma. Yanzu ba wani abu ka yi ba, kana zaman ka ana sallah azhar, baka aikata wani aiki ba, amma wannan zaman da kake, saboda ka bar wani abu da an wajibi, to yanzu ka samu zunubi. Don haka ko ana azumi, jama'a na azumi, sai zan kai baka azumi. Ko ka samu kuɗin da suka isa ka yi zakka, shekara ta dawo ka ƙi fidda zakka. Ga kuɗi aje a banki ko a asusu ko a gida, ka ƙi ka fitar da zakka. Ko kuma ba haka ba, ya kasance aikin hajji ne, kana da kuɗin da zaka biya aikin hajji, ka ƙi biyan aikin hajji. Yanzu a nan wasu mutane na kafa wata hujja da bata da ƙarfi cewa Allah bai kira ni ba, hajji kiran Allah ne. Eh, gaskiya ne, amma sai in ka biya kujera an kai a kawo, ka ƙi samu, sai a ce to ai Allah bai kira ka ba. Amma kuɗinka na cikin account aje, kamar yadda kuɗin Ogechukwu ke cikin account aje, ka ce kuma Allah bai kira ka ba? A'a, kai ka ƙi buɗe kunne ka ansa kira. Kira kan Allah ya kira ka, amma kai ka ƙi ka tafi. Don haka duk wa'annan zunubai ne na ka aikata abin da Allah ya haranta, ko kuma ka ƙi aikata abin da Allah ya wajabta. Wannan abin zunubi ne na tsayawa gare ka, laifi na tsayawa gare ka ne, ko yana wucewa ga wani, kamar wanda ya giba wani. Kaga yanzu wanda ya je ya sha giya, zunubin ya tsaya a kan shi. Wanda ya kashe wani, yanzu aikin shi ya tashi daga kan shi ya koma ga wani. Yayi kisa, kuma ga kisan ana gani ga wani. Wanda ya yi zina, mutum ɗaya baya zina, sai da ya yi zina da wani. Irin waɗannan zunuban waɗanda suka haɗa da wani sun fi girma a cikin zunubai. Ya kasance cewa akwai wani zunubi da yake ƙasir, ake ce mai ƙasir, zunubin gare ka ɗai yake ɓantu, kai kaɗai ka sha giyanka, kai kaɗai ka sha ƙwayanka, wannan zunubi ne mai girma. To amma yanzu giban wani kayi, kaga ta tashi daga gare ka ta koma ga wani. Yanzu kisan wani kayi, kaga ba kai ɗaya kayi ba. Yanzu zina kayi, kaga ba kai ɗaya ba, abu ne wanda yake tashi daga gare ka ya koma ga wani. Don shi ko ibada ita ma ta kasu zuwa ƙasira da muta'addiya. Akwai ibada wadda gare ka kawai take takaituwa. To ko da yaushe ibada wadda take wucewa zuwa ga waninka tafi wannan lada. Misali, yanzu in ka tashi da daddare ka yi sallah, ka yi ta sallah, ka yi sallah raka'a 11, ka kyautata sallah, kaga sallah ta ibada ta tsayu gare ka. To in ka zo da safe ka ɗauki buhun shinkafa 11 ka ba mutane, kaga yanzu ibada ta tashi da gare ka ta koma ga wani. To ƙa'ida ta musulunci shine ibada muta'addiya ta fi ƙasira. Wanda ya yi kyauta da buhun shinkafa 11 ya fi wanda ya sallah raka'a 11. Saboda me? Saboda wanda ya sallah raka'a 11, amfanin gare shi ɗaya yake tsayawa, kuma an ƙaddarta ba don Allah ya yi ba, shikenan ya yi aikin banza, ya wahalar banza. Wanda ya yi ibada da ke wucewa ga wani, to amfani yana wucewa ga wani, sannan in ma ba don Allah ya yi ba, to har yanzu dai amfanin yana nan. Yanzu idan mutum ya raba mutum 11 magidanta buhun shinkafa, za a ce an dafa an ci ba ƙoshi ba don ba don Allah ya yi ba? A'a, za a ci a ƙoshi, za a yi ibada, za a rage fatara. Kaga saboda tana ibada muta'addiya, ita ibada muta'addiya ta fi ibada ƙasira.
Don haka shi ma sabon Allah wanda yake ta'adda, yana wuce ka zuwa ga wani, to ya fi muni. Wanda ya kisan kai, wanda ya yi zina, wanda ya yi sata, duk waɗannan sun fi muni. Wanda ya giban wani, wannan sun yi muni bisa ga wanda ya yi shi kaɗai. Don shi cikin abubuwan da aka wa haddi, duk waɗanda haddin su yake da girma, wanda suke tashi ne su koma ga wani. Na farko, wanda ya yi zina ya yi aure, sai a ce a kashe shi, kun ga abin ya girmama. Wanda ya yi sata, sai a ce a yanke mai hannu, saboda yanzu ta'addi ya yi, ya wuce zuwa ga wani. Wanda ya yi sata sai a ce a yanke mai hannu. Amma wanda ya yi ya sha giya, sai a ce a mai bulala 80 ko 40. Kun ga wannan bai kai wancan ba ko? Wancan ya fi girma saboda a zunubi ne wanda yake ya ta'adda. Yanzu duk mun fahimci menene zunubi. Zunubi shine ka aikata abin da aka hana ka ko ka ƙi yin abin da aka umurce ka. Zunuban nan malamai suna kasa su kashi-kashi. Na farko, mafi girman su shine shirka da Allah. Zunubi mafi girma na farko shine shirka da Allah. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'awahu an-nar. Lallai lallai duk wanda ya shirka da Allah, Allah ya haranta mai aljanna, makomashi ita ce wuta. Don haka zunubi babba na farko shine shirka. Inna shirka la zulmun azim. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha'u. Shirka da Allah shine mafi girman zunubin da aka saba ma Allah da shi bayan ƙasa. Duk wani zunubi da mutum ya yi, za mu zo mu faɗi sauran zunuban, wanda ba shirka da Allah ba, to ya rasu a kan shi yana da hope, yana da tsammani. Amma duk wanda ya rasu yana shirka da Allah, shi babu hope, babu tsammani. Shirka da Allah nan ta yawaita cikin jama'a ta hanyar da ba su sani ba. Akwai shirka babba ta ka je ka wa gunki sujuda, ka je ka bauta ma gunki. Mutane da yawa Allah ya tsarshe su daga yin wannan shirka. Amma akwai shirka ƙarama ta ka haɗa Allah da wani ga abin da Allah ɗaya ya kamata a yi ma wannan abin. Duk abin da Allah kaɗai ya kamata a keɓance da shi, to kai yi shi don wani Allah, ka yi shirka. Malamai suna fassara menene ibada, suke cewa ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal a'mali adh-dhahirati wal batina. Ya an ce ibada wadda ba a son ka bauta ma wani, shine suna ne wanda ya tattara duk abin da Allah yake so, Allah ya yarda da shi, na aiki ne ko na zance ne, na zahiri ne wanda ake gani ko na ɓoye ne. Ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan in ka ɗauka ka ba wani Allah, to ka yi shirka. Bai mu buga misalai. Suna ne wanda ya tattara duk abin da Allah yake so, Allah ya yarda da shi. Duk abin da za ka yi, ka tambaya, abu ne wanda Allah yake so? Eh, to bai kamata a yi shi don kowa ba sai don Allah. Misali yanzu sallar azhar, Allah yana so a yi sallar azhar? Eh, to za ka yi sallar azhar don Allah shi kaɗai. Ba za ka yi sallar azhar don Allah da annabi da mala'ika da babanka da malaminka ba. A'a, Allah baya so. Allah ya ce man amila amalan ashraka fihi ma iya ghairi taraktuhu wa shirka. Duk wanda yayi wani aiki ya haɗa wani da ni, to na ban mishi da shi da wanda ya haɗa, ni bana so. Yanzu misali in ka samu babban mutum, sai ka samu wasu ƙananan mutane. Misali ka biyo ka iska wani babban mutum mai kuɗi tsaye wuri, almajirai suna, sai ka ɗauki ₦1000 sai ka ce alhaji da kai da su ku raba. Ya zai ɗauka? Zai ɗauka ni za ka ba ₦1000 da su, da Allah ku tahi. Kaga in da hushi ne ka ce ku tafi da Allah, ni za a ba ₦1000. To shine Allah ke cewa duk wanda ka haɗa da ni, ji su mutane ne fa, kawai ya fi su, gobe zai su fi shi, zai yi kafin gobe sun fi shi dukiya ko sun fi shi matsayi ko sun fi shi mukami. To kaga Allah ba za a haɗa Allah da ɗan adam ba. Allah ya ce duk wanda ya aikata wani aiki ya ce da ni da wane, to ni na ci girma na ban ma wancan, ni ba na so. Shine man amila amalan ashraka fihi ma iya ghairi taraktuhu wa shirka. To duk wani aiki da Allah yake so, mun ce Allah yana son sallah, eh, to kai sallah saboda Allah da wani shirka ne, Allah baya so. Allah yana son azumi, eh, kai azumi saboda don shi. In mutum ya tashi sallah yayi riya, ya kyautata don mutane su gani, Allah baya so. Sai ce don mutane su gani ko? Eh, to tafi mutane su gani su baka lada. Ni ban son komai sai wanda aka yi don ni ni kadai. To sallah da kyan mutum ya tashi ya ce bari in yi sallah don Allah da wani. Akwai abubuwa, misali sadaka, ba a ba da sadaka saboda Allah da wani, sai dai sadaka saboda Allah. Annabi girmama shi ake, annabi salati ake mai, annabi bauta ma Allah aka yi da abin da ya zo da shi, amma ba a yin ibada tare saboda shi da Allah. Wata rana wani ya zo inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma sha Allahu wa shi'ita, abin da Allah ya so kai ma ka so annabi. Sai annabi ya hasala ya ce aja'altani lillahi niddan, qul ma sha Allahu wahdahu. Ka sanya ni wani tamka da Allah, ka haɗa ni da Allah, ka ce abin da Allah ya so ni so, ka ce abin da Allah ya so shi kadai. Ba a haɗa Allah da wani cikin magana, ko cikin jumla ɗaya ba a haɗa Allah da wani. Yanzu zaka ce manyan baƙi da abisa haya table, shi Allah ba a haɗa shi da komi a haɗa shi. Sai in an jima sai ka ce su waɗannan baƙin, Allah ba a haɗa shi da kowa.
Ba a cewa Allah da annabi, kaga wa'annan guda biyu su biyu, a'a, sai dai a ce Allah da annabi, amma ba a cewa a haɗe su su biyu a ce su biyu. Wata wani mutum na huɗuba, annabi na zaune, sai ya ce man yuti illaha faqad wan yuti illaha wa rasulahu faqad rashad wa man ya'sihima faqad gawa. Sai annabi ya ce ijlis bi'sal khatibu anta, qul man ya'si illaha wa rasulahu. Abinda ya ce man yuti illaha wa rasulahu faqad rashad, duk wanda ya yi ma Allah da manzon Allah da'a ya shirya. Sai ya ce duk wanda ya saba musu su biyu ya ɓace. Sai annabi na ci huɗu ba, sai annabi ya ce zauna, tur da mai huɗu ba da kai. Zaka ce wanda ya saba musu su biyu kamar tawaye, ka haɗe su su biyu cikin pronoun ɗaya, ka ce wanda ya saba musu, ka ce wanda ya saba ma Allah da manzon Allah, sai an rabe, sallallahu alaihi wa sallam. Baka duk abubuwan da muke, sai ka ji mutum ya ce ya rance da Allah da annabi. Ana rantsuwa da annabi? Ba a rantsuwa da annabi. Annabi ya ce man kana halifan falyahlib billahi aw liyasmut. Duk wanda zai rantsuwa ya rantsuwa da Allah ko ya shu. Irin duk wani abu da yake na ibada ne ba a haɗewa. Abinda ake shine abin na ibada bauta Allah ake wa bauta. Annabi sallallahu alaihi wasallam girmama shi ake, ɗaukaka shi ake, sanin daraja ta ake, sanin ba wanda ya girma ne da ɗaukaka ta. Ba a bauta ma Allah sai da abin da ya zo da shi. Duk da ka yi bautar Allah ta saba ma irin wadda annabi ya yi, ka faɗi. Duk da ka ji wani yana da girma cikin bayin Allah, cikin mutane ko mala'iku ko aljannu, ya yi girma irin na annabi, to ka yi kuskure, ka rage ma annabi girma ne. Cikin mutane shine shugaban cikamakin annabawa, shugaban manzanni. Su aljannu gaba ɗaya babu annabi cikin su ma. Su aljannu ba su kai darajar ma su yi annabi ba. Mutane adda darajar annabi, to annabawa da manzanni su suka fi kowa daraja a cikin mutane. Annabi shine shugabansu, annabi shi ke ba su sallah, annabi shi ya fi su daraja gaba ɗaya, sallallahu alaihi wa sallam. Ya zo cikin mala'iku, mala'ika Jibrilu shine babba, shine mafi ɗaukaka, amma shi ma sai da aka aiko annabi sallallahu alaihi wa sallam sannan ya san girma ne. Allah ya ce muta'in thamma amin. A cikin littafin da aka sauka sama annabi aka ce ai shi mala'ika Jibrilu muta'in, wanda aka wa da'a ne, thamma can inda yake ana mai da'a, wato duk abin da ya ce mala'iku suna mai da'a, kuma aminun amintacce ne. Sai ci girma ne da ɗaukaka tai bayan an aiko shi inda annabi sallallahu alaihi wa sallam. Haka annabi sanin girma ne aka yi da ɗaukaka tai, ba a yi mai bauta. Ba a zuwa kabarin annabi a ce annabi ka bani kuɗi, annabi ka bani mulki, annabi ka bani 'ya'ya. To in mun ce annabi, to ga ina ga wanda bai kai annabi ba? Kaga wanda bai kai daraja annabi bai kamata a yi mai haka. Haka babban zunubi da aka bauta ma Allah da aka saba ma Allah da shi bayan ƙasa shine shirka da Allah, shine zunubi na farko. Ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba wani. A same ka wurin boka, a same ka wurin malamin tsibbo wanda zai gaya ma ga wanda zai ci zaɓe 2027, ga wanda zai ci zaɓe 2023, ga abin da zai auku, ya ce ya san gaibu. To irin wannan shirka da Allah ne. Man ata kahinan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zo inda boka ya gaskata abin da yake faɗi, ya kafirta da abin da aka sauka sama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Haka sai a kula mafi yawan bokaye a wannan zamani. Yanzu ana maganar boka, kai abin da kake tunani shine wani mutum ne mai zane a fuska, mai gashin kaza a kan shi, wani mutum ne zaka iskewa daji. Yanzu ta wuce nan, akwai bokaye na zamani. Mutum ya fito kwata-kwata ya faɗi cewa ga abin da za a yi Disamba muke ko za ku gan su ƙarshen Disamba. Sai mutum ya fito ya ce wai an yi mai wahayi cewa a 2024 ga abin da zai auku, ga abin da zai auku, ga abin da zai auku. Wa'annan mutanen ko ba ku ganin su ƙarshen duk shekara sai an samu wai prophecy ne, prophets da yawa su yi ta fitowa cewa an gaya mai ga abin da zai auku, ga abin da zai auku. Amma akwai abin da ya tona ma wa'annan mutane asiri. Akwai wani babba sananne cikin su a Najeriya da ya zo ya faɗi cewa lokacin da za a zaɓen Clinton da waye sauka shugaban ƙasar America, Donald Trump. Ya fito abin ya je viral cewa sai da aka ce mai namiji namiji, sai aka ce mace, sai aka taɓa. Saboda lokacin da CNN da BBC duk sun nuna Clinton za ta ci zaɓe. Don haka shi kuma ya zo yana nuna bokanci, ya ce an yi mai wahayi, sai da aka ce namiji sai aka ce mace, sai mutane ne suka taɓa, don haka Clinton za ta ci. Kaza duk abin hasashe ne. Sai ga Donald Trump ya zo ya ci zaɓe. Ashe BBC da CNN duk abin da suke faɗi ba haka ba ne, kawai su ma nasu hasashe ne, tasu siyasa suke yi. To inda zai abin da nuna maka ƙaryar bokayen duka. Yanzu 2019 A Disamba duk su aka yi ta bokanci, bokaye na duniya, cikinsu babu wanda ya faɗi COVID-19 za a yi COVID-19. Babban abin da ya ƙaryata wannan bokayen, babu wanda ya faɗi. Yanzu duk girman mutum da sani ne, ba a taɓa wani babban abu da ya girgiza duniya kamar COVID-19 ba, wanda ya sa aka tsaida komai. COVID-19 fa irin matsayin abubuwan da suka yi ta aukuwa ne a baya manya-manya, kamar irin mulkin mallaka, kamar irin yaƙin Badar, kamar irin wani abu da har duniya ta tashi ba za a mance da shi ba. Baka taɓa jin shekarar da ba a je aikin hajji gaba ɗaya ba, shekarar da aka rufe ko ina, aka rufe kasuwanni, aka rufe shaguna, aka hana jirage tashi. Ashe irin babban abu haka zai aukuwa boka bai sani ba? Ka san duk hasashe ne kawai mutane ke zaunawa kawai su tsara, su yi tunane, su ga cewa ga abin da zai auku ya auku. To yanzu ga Disamba muke ciki, ƙarshen Disamba wani zai zo ya fara wannan tanabbu'at, ya fara wannan prophecy. An gaya mai a 2024 a cikin ministocin Najeriya mutum biyu zai rasu. Sai ka fara tunani da wa da wa ne. To ka samu matsala. In ka gaskata, ka kafirta daga abin da aka sauka sama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan kana so ka diba wai ina bokan nan yake sadda aka yi COVID-19 December 31st, ana ta yi har January 1st, ana cewa ga abin da zai auku, babu wanda ya faɗi bokan duk duniya za a COVID-19 za ta zama matsala, za a rufe kaza, za a rufe kaza. Don haka ku yadda da irin waɗannan bokayen. Season ɗin su yayi, lokacin farawar su yayi, ana tafiya da imanin mutane. Kana cikin ɗakinka, kana cikin gidanka, a Facebook sai ka gani. Inda sai an taka an je inda boka, yanzu boka yake iske ka a gida. Don haka wannan yana cikin shirka. Shirka kuma tana cikin manya-manyan zunubai, bal ita ce babban zunubi wanda duk ya mutu yana shirka, Allah ya haranta mai aljanna, kuma wuta ita ce makoma tai. Kuma Allah ya yi alkawali ba zai gafarta ma wanda ya shirka da shi ba, amma duk abin da ba shirka ba yana da sauƙi. Don haka sai mu guji shirka. Na tabbata ana karantar da littattafan tauhidi a wannan masallacin, ana karantar da littattafan tauhidi a wannan garin. Cikin manyan littattafan tauhidi da muke buƙatar mu sani shine Nurul Albabi na Shehu Dan Fodiyo. Shehu Dan Fodiyo ya ce na isko ƙasar Hausa ana kaza kaza wanda shirka ne, kaza kaza wanda kafirci ne, ga yanan ga yadda ya kamata, masu yin kaza kaza ba daidai ba ne. Wannan littafin na Shehu Dan Fodiyo da aka ce Nurul Albab, ya kamata kowane masallaci ya zan ana koyar da shi, domin shi field work ne, abin da ya shafi Hausawa ne, abin da ya shafe mu ne yake magana. Akwai littattafan tauhidi da yawa wanda duk inda ka kai su duniya ana sauraren su, ana karatun su. Kitabut Tauhid ne, Usulul Thalatha ne, Kashfu Shubhat ne, Wasitiya ce, Tahawiyya ce. To amma shi wannan yanzu na mutanen Hausa ne. Cikin abin da Shehu Dan Fodiyo ya faɗi, abin da ni isko ana yi a ƙasar Hausa na shirka da Allah da saɓon Allah. Ina fata idan baya cikin littattafan da ake karatu a wannan masallaci, to in an sauke wani littafi a samu littafin Nurul Albab a zo a sa shi a wannan masallaci. Yan uwana bayan Allah, ba gaba ɗaya game da shirka za mu yi ba, muna magana game da zunubai manya da ƙanana. Zunubi na biyu bayan shirka shine bid'a. Bid'a shine ka ƙirƙiri wata ibada wadda Allah bai ce a yi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, magabata har sahabbai suka rasu ba su fahimce ta ba, ka ƙirƙiro ta ka ce a yi. To wannan bid'a ce kuma ɓata ce. Ana ɗaukar ibada kaɗai daga Ƙur'ani ko hadisi tare da abin da magabata suka fahimta. Yau ba za ka je ga Ƙur'ani ka ɗauko wani abu ba, sai a ce me ya fahimtar magabata a kai? Ka ce baka san magabacin da ya fahimci haka ba. Sahabbai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su suka kawo mana wannan Qur'anin, gaba ɗaya ba su fahimci wannan ibadar ba. To in ba su fahimci wannan ibadar ba, ba ibada ba ce. Wata rana wasu mutane bayan wucewar Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai sahabbai lokacin, sai suka taru a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka je aka kawo tsakkuwa da yawa aka tula. Sai a ce ku ce, suka kewaye tsakkuwa, ku ce subhanallahi guda 100, sai su dinga ɗaukar tsakkuwa suna subhanallahi subhanallahi. Ku ce alhamdulillahi guda 100, suka dinga ɗaukar tsakkuwa suna yi. Sai wani sahabi da ce ma Abu Musa al-Ash'ari sai ya gansu. Shi sahabi ne, ya zamna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya san sun yi rayuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, har aka saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum, bai taba ganin an yi wannan ba. Sai ya wuce saboda inda wani sahabi da yake gani ya yi shi girma, ana ce mai Abdullahi bin Mas'ud. Sai ya ce ga mutane can na iski suna wani abu a cikin masallaci wanda ban taba ganin mun yi shi lokacin Annabi ba, ban taba ganin an yi shi lokacin manyan sahabbai ba. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya zo, sai ya ce musu, ya ku al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mifi ku saurin kaucewa? Ga tufafin Annabi sallallahu alaihi wasallam nan ba su lalace ba, ga kazan shi nan, watan ga nan bai daɗe da rasuwa ba, amma kun ƙirƙiri wani abu da kuke yi wanda Annabi bai san da shi ba, manyan sahabbai ba su san da shi ba. Suka ce wallahi ba abin da muka yi nufi sai alkhairi. Sai ce wa kam min muridin lil khairi lam yusibhu.
Da yawa mutum ke niyyar alkhairi bai samu ba. In za ka yin abu na ibada na alkhairi, kowace ibada ce, ka tsaya ka tambaya ya Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, ya magabata suka yi. Amma in ka je ka ƙirƙiro taka, ga yadda Annabi ya koyar, ga yadda magabata suka yi, ka ƙirƙira ka yi, to ka jawo ma kanka ƙirƙirar wata bid'a. Kuma Annabi ya ce, "Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun." Duk wanda ya aikata abin da ba mu muka umurce shi ba, abin da ba mu muka zo da shi ba, baya cikin al'amarin mu, to wannan abin za a mai san mai da shi. Don haka mu yi ƙoƙari mu kiyaye bidi'o'i, mu tsaya daidai ga koyarwa Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ita illar bid'a shine inda tafi sauran manyan zunubai da za mu faɗi. Ita bid'a kana yi kana tsammanin ana baka lada, shine matsala. Kana yi kana tsammanin kusanci kake ga Allah, bancin kuma nisa kake ga Allah. Domin me? Domin Allah bai ce ka yi ba, Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai ce ka yi ba. Wasu fa abubuwa da suke zuwa, misali wani ya ƙirƙiro wani zikiri da baya cikin Qur'ani, baya cikin hadisi, sahabbai ba su san shi ba, kuma ya ce shi za a yi, kuma ya tattalin haɗa kai ne daidaita shi da wanda a cikin Qur'ani da hadisi. Ga ya sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani sahabi Annabi ya koya mai addu'a, ya karanta addu'an nan daidai, ya canza kalima ɗaya, Annabi ya nuna mai ba daidai ba ne. Ya ce in ka zo kwanciya a shimfiɗarka ka ce, ya koyo mai addu'a, "Allahumma inni fawwadtu amri ilayka wa alja'tu dhahri ilayka wa fawwadtu amri ilayka rahbatan ragbatan wa rahbatan minka, la malja wa la manja minka illa ilayka." Sai ce, "Amantu bi kitabika allazi anzalta." Sai ce, "Wa bi nabiyyika allazi anzalta, wa bi nabiyyika allazi arsalta." Sai ya koya ma wannan sahabi addu'a da haka. Bayan ya karanto, ya karanto, ya yi alwala, ya jingina gehen dama, ya karanta, ya ce in ka kawo sai ka ce, "Amantu bi kitabika allazi anzalta." Allah, na yi imani da littafin ka da ka saukar suwa. "Wa bi nabiyyika allazi arsalta." Allah, na yi imani da annabinka da ka aiko. Da ya zo shi Balarabe ne, ya karanta komi daidai. Da ya kawo sai ya ce, "Amantu bi kitabika allazi anzalta." Sai ya ce, "Wa bi rasulika allazi arsalta." Na yi imani da littafin ka da ka saukar da manzonka da ka aiko. Shi Annabi cewa da annabinka da ka aiko. Shi kuma Balarabe ne, sai ga ai manzo aikowa, rasulu arsala, sai ya canza. Sai Annabi ce, ba haka ni koya ma ba. Yadda koya maka "Amantu bi nabiyyika allazi arsalta." Haka nabiyyika za ka karantawa, ba rasulika ba. Don haka ina ga wanda zai kirkiro wani abu da farko ne har ƙarshe ne babu cikin Qur'ani, farko ne har ƙarshe ne babu cikin hadisi. Mu kiyaye, mu kula da ƙirƙirar bidi'o'i. Duk lokacin za mu ibada sai mu diba wacce ce ta zo a Qur'ani, wacce ce ta zo a sunna, ya magabata suka fahimci wannan ibada. Bancin bid'a ita ce kashi na biyu na zunubai. Kashi na uku shine abin da ake ce ma alkaba'ir, wata manya-manyan zunubai, manya-manyan alhaki waɗanda su sun kai manya. Ya ake gane manyan alhaki? Allah ya faɗe cikin Qur'ani, ya ce Suratul Nisa'i, "In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum." Allah ya faɗe su a matsayin manya-manyan zunubai ne. Allah ya faɗi "Wa karaha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan", Suratul Hujurat. Ya kira su bayan kafirci sai su "Wa karaha ilaykumul kufra wal fusuqa", sannan aka zo ga al isyan. Ya ake a gane manya-manyan zunubai? Yanzu me ke rabawa? Ya zan yi in gane? Tunda yanzu ita shirka mun santa, shi da ka ɗauki wani abu da ya kamata a baiwa Allah ka baiwa wani ba a Allah ba. Ka je kabarin wani shehi ko kabarin wani wali kana addu'a, kana roƙo, ko ka je wani ya faɗi gaibu ka gaskata, ko ka yi itikadin wani ya san gaibu kuma haka je kila ka nemi ya sanar da kai wannan gaibu da sauransu. Mun san me shirka, mun san me bid'a. Bid'a shine ka kirkiro wata ibada ka ƙara cikin abin da ba a sanar da kai ba. Ita bid'a, wani malami na ba da misalin ta. Misalin bid'a shine ka zo buga waya, lambar waya, sai ka ƙara lamba guda. In ka buga za ta shiga? To amma lamba guda ka ƙara, duk wannan tana nan, amma saboda ka ƙara wata lamba guda wadda ba ta ciki, an baka 12 digit ko 10 digit ne, to sai ka ƙara digit ɗaya, kaga ba za ta tafi ba. To shine bid'a. Da ka sawo bid'a cikin ibada, to ba za ta tafi ba. Bakin da aka tsaishe ka, wannan lambar da ya baka 080 zuwa ƙarshe, ka tsaya nan. Da ka ƙara, to an samu matsala. To mun san ibada shine ka ƙirƙiro ka ƙara, mun san bid'a shine ka ƙirƙiro ka ƙara. Yanzu saura kaba'ir. Ya muke mu gane manya-manyan zunubai? Manya-manyan zunubai ana gane su da ɗayan wa'annan abubuwan. Na farko, duk zunubin da aka ce yana da haddi, kamar a ce wanda ya yi zunubin nan za a yi mai kaza, wanda ya yi zina in yana da aure za a jefe shi, in baya da aure za a yi mai bulala 100, za a nisantar da shi. Kun yana da haddi, wata akwai wani azaba, akwai wani punishment da aka ce za a wa wanda ya yi shi.
Ko a ce wanda ya yi sata. To yanzu daga nan mun gane cewa zina tana cikin manyan zunubai. Ya muka gane? Saboda an ce wanda ya ga abin da za a yi mai. Na ɗaya kenan. Na biyu, misali shan giya, shi ma an ce wanda ya sha giya a yi mai buloli. Don haka yanzu mun gane shan giya da shan kayan maye babban zunubi ne. Na uku, misali a ce sata, an ce wanda ya sata za a yanke mai hannu, an ce wanda ya ƙazafi za a yi mai buloli. To mun san wa'annan manya-manyan zunubai ne. Abu na biyu da ake gane manyan zunubai da shi bancin haddi shine Allah ya yi alƙawalin la'ana. Wanda ya yi rantsuwa bayan la'asar akan ƙarya da dukiya, Allah ya la'anai, Allah ba zai yi mai magana ba, Allah ba zai kalle shi ba ranar alkiyama. Duk zunubin da za a ce Allah ba zai kalle ka ba ranar alkiyama, Allah ba zai yi maka rahama ba, kana da azaba mai raɗaɗi. Ko ba a ce za a yi ma haddi a duniya ba, ka sayo kaya ₦1000, wani ya zo ka ce mai ba da 2000, ya ce 1500 ya saye, sai ka ce wallahi ko kai baka samo shi haka ba. Wannan ita ce rantsuwa algamus mai halaka mai ita, wadda tana cikin manya-manyan kaba'ir, wadda annabi ya ce Allah ba zai kalle ka ba ranar alkiyama, ba zai yi maka magana ba, kana da azaba mai raɗaɗi saboda ka yi ma wanda ya zo sayan kayan ka ƙarya. To ana gane zunubi babba ne da irin wannan, a ce wanda ya yi shi za a la'ance shi, wanda ya yi shi kamar riba, wanda ya yi shi za a la'ance shi, wanda ya ci riba za a la'ance shi. Ko kuma ya kasance abu na uku, annabi ya faɗi cewa wa'annan manya-manyan zunubai ne, kamar yadda hadisi ya tabbata a Bukhari da Muslim. Annabi ya ce ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci abubuwa guda bakwai masu halaka mutum. Sai ya ce al-ishraku billahi, shirka da Allah. Shirka da Allah kaga ya shigo cikin kaba'ir, shi ma manya-manyan zunubai. Sai ya ce was sihir, da yin sihiri. Sai ya ce wa qatlun nafsi allati harrama Allahu illa bil haqq, da kashe ran da Allah ya hana a kashe ba da haƙƙi ba, ka kashe rai. Wa aklu riba, da cin riba. Wa tawalli yawmaz zahaf, da juyawa baya in ana yaƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa aklu riba, da cin riba. Ka je ka ba da bashi ₦1000 a baka 1,100. Yanzu yana nan yana yawo cikin ƙananan ƙananan 'yan kasuwa. Mutum ya zo inda kake yana buƙatar bashi, yana buƙatar, sai ka ce mai to za ka ranta mai 10,000, amma zuwa ƙarshen wata yayin albashi zai baka 11,000. Wannan shine riba. Allah ya ce duk wanda bai bar riba ba, falya'zan bi harbin min Allah wa rasulih. Fa illam wa illam taf'alu fa'zanu bi harbin min Allah wa rasulihi. Idan ba ku hannu ba daga riba, to ku shirya mayaki da Allah da manzon shi. Amma ga yana ta yawo cikin mutane, sai ka kai kuɗi da niyyar cewa za a yi ba kasuwanci ba. In ka kai kuɗi a yi kasuwanci a baka riba, yanzu riba ce ba riba ba ne. Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Amma ko kasuwanci in ka kai kuɗinka a yi, za a baka fix riba. Ka kai 100,000, shi ma wannan nau'in riba ya shiga cikin mutane. Ka kai miliyan 1, duk wata za a dinga baka ribar 100,000, shi ma riba ne. Amma ka kai 100,000, ko nawa aka samu a raba, ko a kasa uku a baka kashi biyu, ko a kasa 10 a baka kashi tara, wannan duk ya halatta. Ga miliyan 1 na kawo ma, za mu yi kasuwanci, in wata ya ƙare za a yi lissafi nawa aka ci riba, 300,000 aka ci riba. To kai ke da 150,000, nike da 150,000. Ko kuma a tunda nike da dukiya, nike da 200,000, kake da 100,000, ko kuma duk yadda kuka yi wata formula da kuka bi ku raba. Amma na kai miliyan 1, abinda nake jira shine ka kawo min 1,100,000. An faɗi ko an ci riba ban sani ba, wannan ita ma riba ce, abu ne mai tsanani. Annabi sai ya ce wa qadhful ghafilatil wa qadhful mu'minatil ghafilat, da yin ƙazafi ga mata muminai katangaggu waɗanda ba su san abin da ake ba. Wata mata ce kawai ta bi ta bakin gidanku ta wuce, ta bi ta bakin majalisar ku ta wuce, kila wajen aiki ta yi, zai yi bata shiga ƙwarai ba, sai ka ce wajen karuwanci ta yi, sai ka ce mata ƙazafin wani abu take. Lokacin da kake faɗi haka nan, ita bata taɓa zina ba. Lokacin da kake faɗin haka nan, ita bata taɓa wannan sabon Allah ba. Lokacin da kake faɗin haka nan, gafila ce, bata san abin da kake faɗi ba. To lokacin da ka yi haka, to ka yi babban zunubi wanda ke halaka ka, wannan mace kawwa ko namiji kawwa. To ana gane manya-manyan zunubai da waɗannan abubuwa, ko a ce za a yi haddi ga wanda ya aikata, ko kuma a ce Allah ya la'anci wanda ya aikata, ko kuma ya kasance annabi da kai ne ya faɗi manya-manyan zunubai ne wanda ake faɗi wanda ya yi su za a sa shi wuta. Abu na ƙarshe na nau'in zunubai, akwai ƙananan zunubai, wanda ke ƙananan zunubai su ne waɗanda ba a ce za a yi haddi ba, babu haddi in ka yi. Sannan duk hadisan da suka zo ba su ce za a la'ane ka ba ko za a sa ka wuta. Sannan ba su cikin waɗanda annabi ya ce manya-manyan masu halakasuwa ne, kamar kallo da babu kyau. Wata mata ta zo wucewa, kai mata wani kallo da babu kyawu.
Wani mutum ya zo wucewa, kai mai wani kallo da babu kyawu. Kamar wani abu da ya jibinci wanda ke laifi ne, amma ƙaramin laifi ne. Ka yi lattin zuwa sallah, ka yi lattin zuwa sallah, ya kasance cewa ko da ka zo ya koma habit ɗinka, ko da kake zuwa masallaci sauran raka'a ɗaya, kai kullum ko da kake zuwa masallaci sauran raka'a ɗaya, kaga wannan zunubi kake yi, kana barin sallah cikin jama'a, wanda yake zunubi ne, amma yana cikin saga'ir, baya cikin kaba'ir. To wa'annan zunuban dukkanin su illa ne ga rayuwar ɗan adam. Su wanda suka fi sauƙi, kamar da kuke ji, su ne ƙanana. To amma ƙananan matsalar su shine in sun taru suke komawa manya. La tahqiranna min la tahqiranna, na'am, khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha fa huwa tuqa, wasna kamashin fawqa ardi shauki tahdharu yahdharu ma yara, la tahqiranna saghiratan innal jibala min alhasa. Mai waƙa yake cewa khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha fa huwa tuqa, ka bar zunubai ƙanana da manya, wannan shi ake ce mata ƙawa. Wasna kamashin fawqa ardi shauki yahdharu ma yara, ka dinga yi kamar mai tafiya inda adda ƙarangiya. Kun san ƙarangiya? Kun san ƙarangiya ko? Kamar mai tafiya inda adda ƙarangiya, yana yi yana jan tufafi ne, yana karewa. La tahqiranna sagiratan, kada ka rena ƙananan zunubai, innal jibala min alhasa, manya manyan duwatsu da kake gani asalin su tsakkuwa ne. Watan ƙaramin zunubi in kana yi ana tara mashi, kana yi ana tara mashi, kana yi ana tara mashi, ko da kake wayuwar gari sai kaga ya girma, sai kaga kuma ya halakar da kai. Haka zunubai ƙanana da manya suna da illoli kamar yadda za mu ji. Cikin illolin zunubai wanda suke yi ga mutum, yanzu mun ji menene zunubi, sannan mun ji kashe-kashen su, mun ci akwai shirka da Allah, ita ce mafi girma. Mai bi mata shine bid'a, mai bi musu shine kaba'ir, manya-manyan zunubai, mai bi musu shine saga'ir, ƙanana ƙananan zunubai. To yanzu aikata wa'annan zunuban wani illa yake da shi? Babban illar da yake da shi shine yana halaka ɗan adam. Matsayin zunubi ga zuciya, kamar yadda Ibn al-Qayyim yake cewa, kamar matsayin guba ga jiki. Yanzu kai akwai jiki, akwai zuciya, akwai ruhinka, ruhinka wanda in ya fita gangar jiki ka zama gawa. Gangar jikin ba ta ce ake ɗauka awa sallah aje abin ne ba, saboda ba ta da tasiri in babu wannan ruhin a cikinta. Shi kuma wannan ruhin da ya fita, shi kuma ba shi ake ta'amuli da shi ba. Don haka ko kana da rai, in kana bacci babu mai mu'amala da kai, saboda ruhinka bai shiga cikin gangan jikinka ana mu'amala ba. To yanzu akwai ruhi, akwai jiki. Illar zunubai da suke yi ga ruhinka kamar yadda illar guba take yi a jikinka. Yanzu in mutum ya sha guba, ya danganta da yawanta da ƙarancinta, haka ne? Don haka wata guba da ka sha ta shikenan an gama da kai. Da zunubai kamar shirka da Allah kenan, in ka mutu kana shirka da Allah. Wata guba in ka sha ta akwai magani, wani zunubi in ka yi shi tuba, da ka tuba sai kasance magani yayi amfani. Wata guba ƴar kaɗan ce, in ka sha ta sai dai ta dinga taruwa, a nan gaba ta yi maka illa. Yanzu duk abubuwan da ake sha na maganin ƙara ƙarfi, maganin kaza, ai likitoci suna cewa suna da illa. Da wata sai mutum ya yi shekara 40 yana sha, sai a ce ya samu heart failure. Sai mutum ya yi, sai a ce kidney ne ya samu matsala. Sai mutum ya yi shekara kaza, a ce abubuwan nan ne da kake sha. Kaga kana rena su, ƙanana ƙanana ƙananan abubuwa ne. Yanzu mai shan taba, taba guba ce, to amma ba guba ba ce wadda nan take take gamawa da kai yanzu yanzu. Akwai gubar da ka sha ta shikenan zaka mutu, amma irin gubar da a cikin taba sai ta dinga taruwa, sai shekara da shekaru sai a ce tawa huhunka matsala. To haka zunubai suke. Zunubai kamar guba suke. Akwai manya-manyan su kamar babbar guba, ƙanana ƙananan su kamar ƙananan guba. Dukkanin su masu illa ne, ko dai su yi maka illa nan take, ko kuma a yi jinkiri zuwa gaba za su yi illa. Muna roƙo Allah ya sa mu tuba daga zunubanmu kafin su yi muna illa. Haka zunubai illa gare su dukkaninsu. Cikin illa, zunubai suna sa mutum cikin rayuwa marar daɗi da ƙunci. Mutum yana da kuɗi, mutum yana da yalwa, mutum yana da komai, sai ya dinga jin ɓacin rai. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Allah ce duk wanda ya kauce ma ambatonmu, duk wanda ya ba hanyar mu, yana da rayuwa ta kunci. Zaka dinga gani babban mutum. Don haka sai ga ƙasashen da suka fi ko ina ci gaba, ƙasashen da ake taimuna alƙawali in mun bi kaza, mun ba da revenue, in an ba corruption aka yi kaza, za mu kai gare su. Sai mu ga waɗannan ƙasashen mutane suna saukowa daga sama suna kashe kansu. Sai ka yi tsammanin matsalar mu babu wutar lantarki ne, matsalar mu babu abinci ne. Sai ka samu a wasu ƙasashe duk mutane suna da irin waɗannan abubuwa, Amma kuncin rayuwa ya dami mutum, ya kashe kai ne kawai. Shine wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Duk wanda ya kauce ma ambatona yana da rayuwa mai kunci sosai. Don haka zunubi yana sa rayuwa mai kunci. Na biyu, zunubi yana halaka al'umma gaba ɗaya. Al'ummomin da suka wuce, al'umma Annabi Nuhu, al'umma Annabi Hudu, al'umma Annabi Salihu, al'umma Annabi Musa, duk an halaka su da zunubansu ne. Don shi cikin Suratul An'am Allah na magana da mutanen Makka. Allah ya ce: awalam yarau kam ahlakna min qablihim min alquruni makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum wa arsalna as-samaa alaihim midrara waja'alna al-anhara tajri min tahtihim. Sai Allah ya ce: fa ahlaknahum bi dhunubihim wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin. Allah ya ce: awalam yarau kam ahlakna min qablihim min qarnin. Mutanen Makka ba su ga karnona na mutane ba da yawa da muka halaka kafin su. Makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum. Mun makkana su a ƙasa yadda ku ba mu baku ba, iko da ƙarfi da muka baku. Yanzu wanda ya je Egypt ya ga wannan pyramids ɗin, ya ga cewa da mi aka aza su, ya ga wannan dalar gyaɗa da akwai a Egypt na manya-manyan duwatsu. Wasu malaman tarihi suka ce wa'annan wayanda ba musulmi ba suka ce wannan yana nuna akwai wata chapter cikin tarihi da is missing. Kwata Egypt ya ga wa'annan abubuwan, zai san akwai wata chapter a tarihi da an yi missing ɗinta, wata an yi wasu mutane da suke da wani technology ko wani ci gaba da tarihi bai ambace su ba. Minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Kwata kwata. To kaga abinda muke faɗi na wa'annan zunubai suna halaka al'umma. Allah ya ce su yi diba, sai muka halaka waɗancan al'ummomin, mun makkana su a ƙasa da abinda ku ban ba ku iko ne ba, mun ba su ƙarfi irin wanda ban ba ku ba. Amma sai Allah ya ce mai, sai ya ce fa ahlaknahum, sai muka halaka su bi dhunubihim, da zunubansu, wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin, bayan sai muka tadda wasu al'umma. Don haka zunubi yakan sa a halakar da al'ummomi. A cikin Suratul Ankabut sai da Allah ya ba mu labarin al'ummomi daban-daban, ya ba mu labarin Annabi Nuhu: walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 aman, sai ce fa akhadhahum at-tufanu wa hum zalimun fa anjaynahu wa ashabas safinati waja'alnaha ayatan lil alamin. Allah ya ba mu labarin mutanen Annabi Nuhu, yadda ya halaka su da ruwan tufa da ba su yi imani ba. Sai Allah ya ba mu labarin wa bancin shi? Annabi Ibrahim. Wa Ibrahima idh qala liqaumihi atad'una, wa Ibrahima idh qala liqaumihi, wa Ibrahima idh qala liqaumihi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayrihi, wa Ibrahima idh qala liqaumihi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayrihi. Allah ya kawo mana kissa Annabi Ibrahim shafi 1.5, kusan shafi kusan 2, sai da kai ƙasa yadda aka yi da shi da yadda suka sa shi wuta. Allah ya kawo mana labarin Annabi Ludu: wa Ludan idh qala liqaumihi innakum lata'tuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin. Shi ma Allah ya ba mu zuwa ƙarshen wannan shafi da shafin da aka gaba. Can Allah ya ba mu labarin mutane Annabi Shu'aibu, sai ya ce wa ila Madyana akhahum Shu'aiban faqala ya qaumi ibudullaha warjul yawmal akhirah wa la ta'thaw fil ardi mufsidina fakazzabuhu fa akhadhatuhum ar-rajfatu fa asbahu fi diyarihim jathimina. Sai Allah ya ce muna wa Adan wa Thamuda wa qad tabayyana lakum min masakinihim wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum anis sabili wa kanu mustabsirin. Sai ce wa Qaruna wa Fir'auna wa Hamana wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinati fastakbaru fil ardi wa ma kanu sabiqina. Sai ce fa kullan akhadna bi dhanbihi faminhum man arsalna alayhi hasiban wa minhum man akhadathu as-sayhatu wa minhum man khasafna bihi al-arda wa minhum man aghraqna wa ma kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Allah da ya siffanta, ya ba mu labarin duk wa'annan al'ummomi, sai ya ce fa kullan akhadna bi dhanbihi. Duk wa'annan al'umma wa'anda suka wuce, ba wanda muka zalunta, ba wanda muka ba daidai ba, kowa zunubai ne ya sa muka halaka su. Sai Allah ya ce fa minhum man khasafna bihi al-arda. Sai Allah ya ce fa kullan akhadna bi dhanbihi fa minhum man arsalna alaihi hasiban. Cikin su akwai wanda muka aika musu tsakkuwa, mutanen Adawa, mutanen Annabi Hudu, ya kasance a aiko musu iska da tsakkuwa ya halaka su. Fa minhum man arsalna alaihi hasiban wa minhum man akhadhathu as-sayhatu. Cikin su akwai wanda aka watsawa, mutanen Annabi Salihu, Samudawa kenan. Wa minhum man khasafna bihi al-arda. Cikin su akwai wanda muka nutse a cikin ƙasa, shine Qaruna. Wa khasafna bihi wa bidarihi al-arda. Wa minhum man agraqna.
Cikin su akwai wanda muka nutse cikin ruwa, shine Fir'auna da mutane ne. Sai Allah ya ce fa ma zalamnahum, ba mu zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yazlimun, sun kasance su suka zalunci kansu. Don haka zunubai su suke sa a halakar da mutane. Yanzu wannan al'umma annabi ya roƙan muna ba za a halaka mu halaka ta mutuwa gaba ɗaya ba, amma ana iya sa fitintinu, ana iya sa rashin lafiyoyi, ana iya sa damuwoyi. Sai wani ya ce, to don me ƙasashen kafirai an fi mu wannan abu, amma musibu na aukuwa inda muke ba su aukuwa inda suke? Sai mu ce saboda dalilai kamar haka. Na farko, Allah ya yi alƙawalin muminai yake jarabta. Alif lam mim, ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna. Don haka ibtila'i yana tafiya da muminai ne. Su kahirai sai an je lahira, sai a ce wannan daɗin da kuka ji na duniya kun canye abinku. Azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha. Haka Allah zai gaya ma kahirai ranar lahira, kun tafiyar da daɗin ku a rayuwar duniya, kun ji daɗin bakin iyaka can, amma kun zo duniya ba ku da komai. Don haka su an yi musu istidraji, an yi musu ɗaurin ragon layya. In mutum ya sau rago zai layya da shi, ya dinga bashi abinci, ya dinga kamar alaƙa za a yi wadda yake ta mutunci ta dindindin, sai ya kasance ƙarshe kuma yankewa za a yi. Shi ake ma istidraji. Don haka zai yi ƙasashe suna saɓon Allah, zai yi ƙasashe suna abin da bai dace ba, kuma ya kasance arzikin su ya yalwata. Don haka ko kai in kana cikin saɓon Allah kana ganin Allah bai jarabta ka, to akwai matsala, zai yi istidraji ake maka. Don haka sai mu ji tsoron Allah, sai ya kasance mun daina gaba ɗaya. Allah ya ce ka ce ya ku bayina waɗanda kuka wuce iyaka wajen saɓon Allah, kada ku yanke tsammani daga rahama Allah. Allah yana gafarta zunubai dukkaninsu. Jiya da Allah ya ce inna Allah yaghfiru dhunuba, Allah na gafarta dukkanin zunubai. Da an tsaya nan yana nufin dukkanin zunubai. Inna Allah yaghfiru dhunuba, alif da lam ta adh-dhunub listigraqil jins, dukkanin zunubai sun shiga. Domin Allah ya ƙara ma taukidi sai ƙara cewa jami'an, dukkaninsu. Kama a ce Allah yana gafarta dukkanin zunubai, dukkaninsu aka nuhi, ko wani irin zunubi ka yi. Annabi sassa ya ba mu labarin wa'anda kahin haka nan Allah ya ba mu labari cikin Qur'ani na mutanen da suka kafirta. Allah ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha wa ma min ilahin illa ilahun wahid wa in lam yantahu amma yaquluna la yamassanna allazina kafaru minhum adhabun alim. Sai Allah ya ce gaba me? Afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfiruna. Allah ya faɗi cewa duk wanda suka ce Allah ɗayan uku ne sun kafirta, idan ba su hannu ba azaba mai tsanani za ta same su. Aya ta gaba sai Allah ya ce shin yanzu ba za su tuba zuwa ga Allah su nemi gafara ba? Wani kina maka Allah yana son mu gafara yake so yayi muna. Allah so yake mu tuba. Yau wani mai wa'azi yana son ya jefa kowa wuta ne, yana son kowa a ce ya lalace ne, yana so ya nuna kowa shi Allah ba haka ba ne. Allah ya kira masu shirka da Allah cewa Allah ɗayan uku ne, ya ce aikin da kuke aikin kafirci ne. Sai Allah ya ce afala yatubuna ila Allah, shi yanzu ba za ku tuba zuwa ga Allah ba? Wata Allah kiran su yake su tuba. Da can qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina wanda kun wuce iyaka ga kawunanku, kun wuce iyaka wajen sabo, kada ku yanke tsammani daga rahama Allah. Allah yana gafarta zunubai dukkanin su. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ba mu labari na wani mutum da ya kashe mutum 99 a bayan ƙasa. Sai ce a gwada mai mutum, a gwada mai malami, sai a gwada mai mai bauta. Sai ya ce ka ji abin da ni, akwai tuba? Sai ce mutum 99 babu tuba. Sai ce tunda babu tuba bari in cika na 100, sai ya kashe shi. Daga nan sai ya tambaya a gwada mai malami, sai a gwada mai malami. Sai ya ce ka ji abin da ni, na kashe mutum 100, akwai tuba? Sai ce wa zai shiga tsakanin bawa da Ubangiji? Akwai tuba mana, sai dai garin da kake gari ne na masu sabon Allah, ka bar wannan garin zuwa gari kaza, in ka je can sai ka tuba ga Allah, sai ka kyauta, akwai mutane na gari. Da ya kama hanya zuwa wannan garin, yana ga hanya bai kai rabi ba, bai kai rabi ba sai mutuwa ta zo mai. Da mutuwa ta zo mai sai mala'ikun rahama suka zo, mala'ikun azaba suka zo, kowa ya zo da niyyar cewa shi zai ɗauka te. Mala'ikun azaba suka ce mutum 100 ya kashe bai taɓa aikin ƙwarai ba, don haka ya cincinci mu karɓai. Mala'ikun rahama suka ce ya zo zai tuba zuwa ga Allah ne fa, saboda haka mu ya kamata mu karɓai, tuba ya zo zai yi zuwa ga Allah. Sai Allah ya aiko wani mala'iki domin ya yi musu hukunci. Sai ce a auna da inda ya fito da inda zaina, in ya fi kusa ga inda ya fito, wanda yake kuma ya fi kusa ga inda ya fito, in ya fi kusa ga inda ya fito to mala'ikun azaba su karɓe shi, in ya fi kusa ga inda zai je mala'ikun rahama su karɓe shi. Za a auna, sai Allah ya wa ƙasa wahayi cewa daga nan zuwa can ki ƙara, daga nan zuwa nan ki rage.
Sai ƙasa ta rage daga can, ko da aka auna ya fi kusa ga inda zai je, sai mala'ikun rahama suka karɓe shi. Ji rahama Allah ga mutum ɗaya yayi niyyar tuba. Ina kake ga zunubanka? Ka yi tuban zagar bunu, tuba na niyyar ba za ka koma ga zunubai ba, ba tuba na wa Allah wayo ba. Bari in ce na tuba yanzu, ai na sai in ni koma yi zan ce ma Allah na tuba. A'a, ba irin wannan tuba ba ne. Tuba da ake so ka yi, ka yi hawaye, ka ji damuwa, ka ji da na sani, ka wa Allah alƙawalin ba za ka sake ba, ka kama duk wata hanya da wani sababi da zai sa ya kasance ka bar wannan zunubi. Saboda lokaci ba za mu yi magana game da tuba da yawa ba, sai mu tafi zuwa abu na biyu da yake karkare zunubai. Abu na biyu da yake karkare zunubai, babu kamar yawan ayyukan ƙwarai. In an je lahira za a auna ne da miyagun ayyuka da ayyukan ƙwarai. Idan ayyukanka na ƙwarai sun rinjayi miyagun ayyuka, sai ya kasance cewa ka zan cikin mutane da suka yi rabo. Idan miyagun ayyuka sun rinjayi ayyukan ƙwarai, to wa iyazu billahi akwai matsala kenan. Don haka yawaita ayyukan ƙwarai. Don shi Annabi sai ya ba mu labari ga wani hadisi da Imam Tirmidhi ya ruwaito, hadisin Mu'adh bin Jabal da kuma Abu Dharr al-Ghifari, su biyu suka ruwaito shi. Suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ittaqillaha haythu ma kunta, ka ji tsoron Allah duk inda kake, kai ƙoƙarin kamantawa, kai ƙoƙarin kyautatawa, kakkace babu mai gani na. Idza ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqibu, inna Allaha la yaghfalu sa'atan wala ma yakhfa 'anin nasi anhu yagibu. Kai ƙoƙarin kyautatawa kai a bayyane da ɓoye, shine ittaqillaha haythu ma kunta, duk inda kake, garinku ne ba garinku ba ne, cikin jama'a ne ba cikin jama'a ba ne, ana ganin ka ba a ganin ka, ka san Allah yana tare da kai, shi yana ganin ka. Shine idza ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul, idan kaga kai ɗaya ne a wuri, kakka ce ni ɗaya nake, fala taqul khalawtu, kakka ce alhamdulillah yanzu ni ɗaya nake, walakin qul alayya raqibu, sai ka ce mai tsananin gani, mai tsananin sani yana nan tare da ni, duk abin da ni Allah yana nan yana gani. Yau ko inda CCTV kake, ai ba za ka samu natsuwa ba. A ce babu kowa wai amma akwai CCTV tana monitoring ɗinka, ba za ka bale Allah yana nan, raqibun atidun, mala'iku da addama da hauninka suna nan. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ittaqillaha haythu ma kunta. Muna magana abin da ke karkarar zunubai ne. Sai Annabi ya ce wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Watan Allah ya san ba za ka iya zama ba ka yi zunubi ba, Allah ya san dole za ka yi zunubi. To in ka yi mugun aiki, sai Annabi ya ce sai ka bi da aikin ƙwarai, sai aikin ƙwarai ya tafiyar da ita. Innal hasanati yuzhibna sayyi'at, ayyukan ƙwarai suna tafiyar da miyagun ayyuka. Don haka ka yawaita. Da wani Annabi ya faɗi haka, sai wani ya ce ma Annabi, ala ilaha illallah min alhasanat, yanzu in zamna in yi ta faɗin la ilaha illallah, in ambaci Allah da la ilaha illallah, ina cikin ayyukan ƙwarai? Sai Annabi ya ce bal hiya afdalul hasanat, ai ita ce mafi girma cikin aikin ƙwarai. So nawa kake zama kai ɗai kai ta ambaton Allah kana la ilaha illallah, ba don wani ya ji ka ya ce ka iya ba, ba don wani ya ji ka ya yaba ba. Akwai wani mai yi yana son sai kowa ya sani. A dunal jahri min alqawli, ba sai ka yi a bayyane ba, ka yi yadda Allah yana jin ka, Allah ya san ka yi, kai ka san kana yi. Mutanen kirki ba su son a san suna bauta. Umar bin Abdul Aziz ko ɗaya daga cikin magabata ya aika a diba ɗanai ya yake rayuwa, sai ya aika wani ya kwanta da shi. Da daddare sai ya tashi yana qiyamul laili, yana qiyamul laili. Idan ya ji wannan bakon zai falka, sai ya sauyi ya shi domin baya son ya jiya. Wato ya kasance tsakaninka da Allah kake bautarka, amma wani yana yi ne domin a ce ya iya, domin kowa ya ji. To so nawa ke tsayawa kawai kana tuna zunubanka, kana faɗin la ilaha illallah, la ilaha illallah, kana tuna Annabi sassan ya ce ita ce mafi girma na aikin ƙwarai. Cikin abubuwa akwai sallah, sallar dare. Allah ya ce tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tam'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sai ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati ayun. Mutanen ƙwarai su ne wanda gefen su yake nisanta shimfiɗa da daddare, kowa na bacci, ya tashi yayi ta sallah, ya tashi yayi ta sallah, suna zuwa suna neman rahama ubangijinsu, suna bauta ma, suna kiran ubangijin, suna tsammanin abin da inda shike na rahama, suna tsoron abin da inda shike na azaba. Sallar dare tana cikin abin da yake tafiyar da zunubai. Sadaka, Annabi ya ce was sadaqatu tudfi'ul khati'ata kama yutfi'ul ma'un nara. Sadaka tana kashe zunubai, tana tafiyar da zunubai kamar yadda ruwa suke kashe wuta. Kaga yadda ruwa suke kashe wuta ya danganta da girman wutar da girman ruwan.
Yanzu in wuta ta kama babban wuri, ka sa wannan ka zuba, za ta kashe? Ba za ta kashe ba. Don haka ba za ka je ka aikata babban zunubi ba, ka yi sadaka da ₦50, ka ce sadaka, an ce sadaka tana kashe zunubai kamar yadda ruwa ke kashe wuta. Ya danganta da girman wutar da girman ruwan. Misali aka baka domin ka auna, amma gwargwadon girman zunubi ka gwargwadon girman sadakarka. Ni na san abubuwan da ni wallahi ba su da kyau. Don haka masallaci an ce a kawo, don Allah ga su da yawa. A sa don Allah, wannan tsakanina da Allah ne, baka san abin da aka yi ba. Ka ji wani na buƙatar taimako, ka kawo abu mai gwaɓi, domin kai ka san abubuwan da kake a ɓoye. Allah ya suturta ka. To amma kuma da rahama Allah sai ga ma sadakan nan ita ke tafiyar da waɗannan abubuwa. Don haka an baka liket sai in baka so ka yi. Don haka kana da shi, yi ƙoƙari ka taimaka. Sadaka tana tafiyar da cikin abin da ke tafiyarwa akwai halayen ƙwarai. Ya kasance ko baka da ko sisi, baka da kuɗi, amma kana da hali na ƙwarai. Don shi sai ƙarshen hadisin sai Annabi ya ce wa khaliqin nasa bi khulqin hasan. Ka yi ma mutane mu'amala da halaye na gari. Ya kasance cewa duk wanda ya mu'amala da kai sai ya ce masha Allahu ni'mal abdu innahu awwab, ma dalla da shi, ma dalla da shi a matsayin bawa. Ni na same shi mutum ne mai yawan komawa ga Allah, mutum ne wanda in ya haɗu da kai ya sakan maka fuska. Wani ya haɗu da kai sai ya nuna maka shi babba ne, shi mutakabbiri ne, shi kaza ne. Wani in ya haɗu da kai, cikin rashin halayen ƙwarai akwai ka haɗu da mutum biyu, ka san ɗaya baka san ɗaya ba, sai ka sakan ma ɗaya huska, ɗayan kuma sai ka ba shi hannu baka kalle shi ba. To wannan baka da halin kirki. Mai halin kirki shine mai sakan ma kowa fuska. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam an gama sallar asuba, sahabbai na bayanai, yana ambaton Allah kawai sai ya jiyo sai ya musu murmushi kawai ya ci gaba da ambaton Allah. Ko ƙala bai ce ba, saboda me? Wa tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa. Ka dibi dan uwanka kawai kai mai murmushi, sadaka ne, lada kake samu. A kyautata ma mutane, kai musu magana ta ƙwarai. Annabi Allah ya ce wa qulu lin-nasi husna, in za ku gaya ma mutane, ku gaya ma mutane magana mai daɗi. Mutum ya sa riga ɗai, ka diba ka ce ka rigan nan taka ta yi kyau, lada ake samu. Mutum ka dibe ka ce hulan nan taka ta yi kyau, gemun nan naka ya yi kyau, madibin nan naka ya yi kyau. Ba dole wai sai ya burge ka fiye da komai ba. Duk wanda ka kai kana da mota sai ka gane da roba roba, ka ce kai wannan roba roban naka ya yi kyau, yawon ku zai ji daɗi, za ka samu lada. Annabi sassan ya raba tufafi, sai ba wata mata, sai ta sa tufafin, sai ce Ummu Jamil in hadha sana, wannan yayi kyau. Amma ba za ka ce ma 'yan matan mutane kin yi kyau ba, ban da shi, ban da shi. Ka dai gaya ma in mace kike gaya mata 'yan uwanki, in muharramar ka ce, ƴar ka ce, kanwar ka ce, matar ka ce, ka ce eh lalle kin yi kyau. Amma matan da ba muharraman ka ba, wala yahillu lahu, ba ya halatta gare shi wan nazaru ila al-ajnabiyati. Don haka ka gaya ma mutane magana ƙwarai, kai musu mu'amala ta kirki, ya zan kana mai tawazu'u, kana mai kankantar da kai. Duk wanda ya tawazu'u ya kankantar da kai, Allah zai daga daraja ta yi, sai ya kasance Allah ya yafe ma zunubai. Abu na ƙarshe, na san lokaci yayi, shine nisantan manya-manyan alhaki. Duk manyan-manyan ka nisance su. Allah ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. In kan nisanci manya-manyan, to ƙanana ƙananan sai mu karkare su. Zaka ce abin da ke karkare su akwai zuwa sallah. Annabi ya ce salawatul khams wal jumu'atu ila al jumu'ati wa ramadanu ila ramadanu mukaffiratun lima bainahunna mashtunibatil kaba'ir. Cewa sallah zuwa sallah, azhar zuwa la'asar, asuba zuwa azhar, la'asar zuwa magariba, magariba zuwa isha'i, isha'i zuwa asuba, da kuma jumu'a zuwa jumu'a, da kuma ramadana zuwa ramadana, suna karkare zunubai muddin aka nisanci manya-manya. Haka an yi azhar zuwa la'asar, baka sha giya ba, baka yi zina ba, baka yi giba kowa ba, dan wani abu da kai babu kyawo, na wani kallon da kai babu kyawo, wata yasassan magana da kai babu kyawo, da an yi alwala aka kurkure baki, aka kurkure hanci, saboda rahama Allah aka zo aka kabbata sallah, sai a ce duk an yafe ma na ɗazu. Mafi sauƙin wannan addini. Sannan in kan nisanci manya-manyan kawai, sai a ce kuma an yafe ma ƙanana. Watan sabubba da yawa da suke sa ana yafe ƙananan zunubai. Yawaita alwala, ya kasance cikin lokacin sanyi ka yi alwala da kyawo, ka cika, ka yi wanki uku uku. Duk wa'annan suna sa a karkare maka zunubanka, a yafe maka zunubai. Muna roƙo Allah ya karkare mana zunubanmu, Allah ya yafe mana zunubanmu, Allah ya tsare mu ga aikata manya-manyan kaba'ir. Allah ƙanana ƙanana Allah ka yafe muna. Ina godiya matuƙa da wannan damar da aka bani. Ina fata za ku ci gaba da addu'a ga wannan ƙasa, za ku ci gaba da addu'a a wannan yankin namu na arewa da tashin hankali da satan mutane da akwai. Muna roƙo Allah ya yafe muna, Allah ya karɓi tubanmu, Allah ya ɗauke muna. Irin waɗannan abubuwan sukan auku inda musulmi suke saboda zunubansu. Akwai wasu dalilai In aka faɗi haka, ba ana nufin cewa kada hukuma ta ɗauki nata mataki ba, kada mutane su yi hattara, kowa ya yi nashi. Amma shi Allah yana jaraban muminai da wasu abubuwa na saɓon Allah da suke yi. Don haka dukkaninmu muna saɓon Allah, dukkaninmu ana yi muna waɗannan jarabawoyin. Don haka mu tuba, mu koma zuwa ga Allah, mu ta istighfari, mu ta tadarru'i, hukuma ta ɗauki matakin da ya kamata ta ɗauka, wa'inda ya kamata su ɗauki mataki na jami'an tsaro su ɗauka. Muna roƙo Allah ya taimake su a daƙile wa'innan abubuwa. Amma kada ku manta da yi musu addu'a, kada ku manta da in kuka ji an aza wata gidauniya a Zamfara ko a Sokoto ko a Katsina ko a Niger domin a tallafa ma 'yan gudun hijira, kai kana nan zamne cikin Abuja, to kai tattalin yadda za ka aika. Yanzu account number ta yi sauƙi, sauƙin tura kuɗi ya yi, ya zan akwai taka gudunmuwa inda za ka aika. Lokacin da ake neman ma 'yan uwanmu da a Gaza taimako, ya zan kai ma ka tura wani abu naka, ka nuna damuwarka, Allah ya san iyawarka. Kaka ce naira 100 ɗinka mi za ta yi, ba haka ba ne. Annabi ya ce dinari 1 ya riga dinari 100. Wani ya yi sadaka da naira 100, naira 1 ta fi lada akan naira 100n wani, domin kila ita ɗaya gare shi, wancan kuma ya ɗauko cikin da yawa. Don kada ka damu, a dinga tallafa musu kuma a yi musu addu'a. Wannan masallacin Allah ya ƙara mai albarka. 'Yan kwamitin masallacin nan da ke kai da kawo, suke ta hidima, suke ta gayyato malamai, suke ta son alheri ya isa ga jama'a, Allah ya ƙarfafe su. Kuma ina roƙonku ku ƙara haɗa kai da su, a ƙara ba su haɗin kai, domin aiki ne ake na al'umma. Yanzu sun gayyato ayi muhadara, ba su ɗaya suka saurara ba, mutane da yawa suka saurara. Malam Abdulrashid Bawa Tafidan Jega da yake tawadu'u, yake kai da kawo, Allah ya ƙara ma rayuwar shi albarka, Allah ya ƙara tsare shi. Duk wanda ya tawadu'u, Allah na ƙara ɗaukaka shi. Muna fata Allah ya ƙara ɗaukaka shi, ya ɗaukaka mu gaba ɗaya. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.